Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda sallah ta matso, mutane suna ta kiraye-kiraye akan sirrin da za a ja da sallah. To insha Allah gashi mun kuma sake dawowa da shi wannan sirri. Wannan sirri sirri ne na samun abubuwan rufin asiri da samun buɗi daga gabar da yamma, kudu da arewa. Kuma wannan sirri ne wanda insha Allah ko da mutum ana yawan yi mishi alƙawarurruka ba a sa mishi, ko kuma alƙawarurrukan ma sun tsaya gaba ɗaya akan harkar makaranta, ko kuma mutumin da yake so Allah ya tirsasa wani mutum ya ɗauki wani haƙƙi nashi na kuɗi ya bashi, ko kuma wanda yake so Allah ya kawo jama'a ko suna so ko ba sa so su baka kuɗi, ko da mutane ba su so, ko da irin wanda suke silar haɗa ka da mutane suna baƙin ciki da abubuwan da kake samu, ko abokan zama, ko kuma wani abu dai da sauransu, ko kuma Allah dai ya tsaye da harkokin. To insha Allah ga wani aiki da ake ana buga wannan sutura kamar yadda kuka ganta. In aka buga za a dake ta da huɗu, bayan an dake ta da huɗu za a zo a yi ziyada da biyu. Idan an yi ziyada da biyu, a ya karuju laka, za ta fitar maka da jallasa su su bani kuɗi. To shikenan insha Allah idan wannan sutura ta fita haka, jallasa su su bani kuɗi, to insha Allah ana yin wannan lazimi, ana yin shi na samun kuɗi masu yawa ne wannan sirri. Ana yin shi wannan lazimi insha Allah 1111 tsawon sati ɗaya, ko kuma ana yin shi 2100, ko kuma ana yin shi 12,000, ko kuma ana yin shi 1400, ko kuma ana yin shi 4,000. To insha Allah idan mutum ya aiwatar da wannan sirri a tsawon sati ɗaya ne, in Allah da za a samu manya-manyan kuɗaɗe kuma za a samu buɗi na rayuwa. Amma sirri ne wanda yana buƙatar a ce mutum ya dinga shafa turare mai kyau kuma mai ƙamshi insha Allah. Ana so duk lokacin da mutum zai ya fitar da sutura, ko kuma in bugun na bashi wahala insha Allah sai ya buga. Idan ya buga in sutura ta fita, to sai ya zo ya zauna ya sa wannan abu a gaba insha Allah. Idan mutum yana so a kawo mishi kuɗin da yan dubu dubu ne, to sai ya sa 1,000 akan bugun, ko kuma mutum yana so a bashi yan ɗari ɗari ne insha Allah sai ya sa wannan ɗari ɗin, ko kuma ɗari biyar biyar, ya danganta da adadin da mutum zai ja. An mutum babban adadin zai ja, ana sa 1,000 ne akan bugun. Idan kuma mutum zai samu, yana so ya samu ƴan matsakaicin kuɗi ne, ₦500. Idan mutum yana so ya samu ƙananu ne, daga 200 zuwa ƙasa. Sannan kuma wanda yake so Allah ya kawo mishi kuɗi daga gurare gabar da yamma, kudu da arewa, nesa da wannan, to ana baza akan farin kyalle ne. Idan aka baza za a ƙasan kyallen za a samu kuɗi, sai a shirya haka ma wannan kuɗi ba wai sai iya naira ba, ga waɗanda suke amfani da sefa ko dollars ko cedis Ghana ko ma wani irin kuɗi ne, insha Allah ana aiwatar da wannan sirri da shi insha Allah. Sirri ne kuma mai kyau, sirri ne mujarrabi, kuma tsaraba ce ta Ramadan, kuma sirri ne da ake samun abubuwan da za a yi hidima da su cikin liɗifi da yardar Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Allah wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhani Zaria.